Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da ana wata ga wata. Shine a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake nuna duniya izzarsa, yake nuna ƙarfin barazana ga ƙasar Iran, inda ma ya ce ya ba Iran ɗin 'yan kwanaki da ba su ci kwanaki 3 ba. Wasu rahotanni na cewa ma ya ce awa 48 ne domin ganin abin da ka iya biyo baya. Yana neman amsa 100% daga ɓangaren Iran domin kawo ƙarshen wannan yaƙin. Idan Iran bata bi ba, to za a yi amfani da ƙarfin sojojin koma cikin mummunar yaƙi. Ya ce kuma wannan ita ce dama ta ƙarshe, lokaci yana ƙurewa Iran. Na muku fashin baki a jiya inda ne tsokaci tare da hasashen abin da ka iya biyo baya. Abin da da yawa daga cikin manazarta ke cewa, sakamakon matsin lambar China, matsin lambar Pakistan da ma Saudiya da sauran ƙasashe, ko da yake Saudiya ba ta cikin kwamitin sulhu, a zan iya cewa wato matsin lambar waɗannan ƙasashen su ne abin da aka fi wa ƙarfi, amma Saudiya ɗin akwai tuntuɓa da take wa Iran ta ƙarƙashin ƙasa, tana nuna mata hatsarin ci gaba da wannan yaƙi. Ala ayyi halin, waɗannan ƙasashe guda biyu da suke ƙoƙarin sulhuntawa, China, Pakistan, sun matsa lamba sosai, musamman China bayan da Trump ya je America. Dama an zarge cewa ya je ne don ya zugo ta ta zo ta lallashi Iran. To tana aikin ta matuƙa, ta fi kowa zafafawa wajen ganin ta kawo ƙarshen yaƙin. Haka zalika Rasha ita ma tana tattauna da Iran ta ƙarƙashin ƙasa kamar da Saudiya ke yi, don ganin an taƙaita wannan rikici, kada ya zama batun da za ta kunna wuta a gabaki ɗaya Gabas ta Tsakiya, kamar da Saudiya ta tabbatar da Iran hakan a tattauna da suka yi tasiri, kamar da bayani na tsegumi ya fito. Ala ayyi halin, ana cikin wannan lokacin da duniya ke ganin kamar Iran za ta risina, kamar Iran za ta miƙa wuya, za a sassauta a karɓi wasu sharuɗan a ƙyale wasu, yayin da ita ma Amurka za ta rusunu. Ana jin tsoron barazanar Trump ɗin za ta yi tasiri akan Iran. Tun ajiyan baka ce bai zama dole ba, domin Iran ɗin ita ce ita, Iran ita ce ita. Shi yasa wani cikin masana yake cewa duk abin da Barack Obama, wannan magana shi ce da aka da shi tsakanin jiya da shekaran jiya, yace duk abin da Barack Obama ya kasa karɓa da ƙarfi daga wajen Iran, to kada Trump ya ce zai iya karɓa. Obama babu yanda bai bayani nashi ya gama, to shi ma bai isa ya sama da abin da Barack Obama ya ba. To a ƙarshe dai Iran, rahotanni sun fito daga jami'an leƙen asirin Amurka suka tabbatar da gwamnatin Amurka cewa Iran tana rebuilding ɗin military industrial base ɗinta cikin sauri. Suka ce more than, wato faster than expected. Suna sake gina masana'antunsu na soji da gaggawa sama ba da yadda ake zato, wato sama da yadda Amerika da Isra'ila suke zato. A halin yanzu Iran tana ƙara dawo da ƙarfinta na soji, kamar yadda daga gefe ɗaya wani rahoton ke nuna cewa wato jagoran addini na Iran, wato Sheikh Mustapha Khamenei, ya yi zazzafan martani ga Trump game da waɗancan kalamai. Wannan shine ma'anar ana wata ga wata. Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala ku biyo mu. Bayan da Donald Trump ya fitar da gargaɗi na ƙarshe ga Iran, ya faɗi sharuɗansa da abin da yake buƙata Iran ɗin ta yi da gaggawa. Wannan ma'anarsa shine Iran ɗin ta dakatar da shirin nukiliyar ta, ta ainihin miƙa tataccen uranium ɗinta, ta buɗe mashigar Hormuz da sauran abubuwa na matsin lamba wanda aka jima ana ta taɓurza a kansu. To da ƙarshe, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baqa'i ya fito ya shelanta cewa sako ya zuwa Iran. A cewarsa, kamar da NBC News ta wallafa, ya ga wato Iran ta karɓi saƙon Amurka, tana kuma nazartar wannan saƙon nata, da haka Iran za ta yi martani daga bisani. To bayan wannan, daga ɓangaren Iran ɗin da kuma ma wasu bayanai sun fito waɗanda suke nuna cewa Iran ɗin bata amince da abin da wato Amurka take ikirari, wato Iran ɗin take buƙata, take muradin Iran ɗin ta aikata ba. Kamar da rahotanni ke fitowa cewa Sheikh Mustapha Khamenei, jagoran addinin Shi'a a Iran, ya fito ya martani mai zafi, inda ya ce babu maganar fitar da tataccen uranium ɗin Iran daga cikin Iran. Babu maganar a ɗebe uranium ɗin Iran daga cikin Iran a fitar da shi. Ma'ana hakan na nufin Amurka mun ƙi mu ba da tataccen uranium ɗinmu. Wannan ma'anarsa shine ba za mu dakatar da shirin nukiliyar mu ba. Yayin da Amurka ta bijiro da buƙatar Iran ta dakatar da shirin nukiliya, ko da bata lalata wato cibiyoyin nukiliya ta har abada ba, to ta dakatar da shirin daga nan zuwa shekaru 20. Wannan ita ce buƙatar da Trump ya kai ga 'yan shiga tsakani, inda 'yan shiga tsakani suke tattauna wannan buƙata. Yayin da Iran ta ki amincewa da hakan, sai suka tsaya akan bawa Iran shawara ta amince daga nan zuwa shekaru 10 ko zuwa shekaru 12. Har yanzu Iran bata ce ta amince da hakan ba. To yanzu dai ga amsar ta: babu maganar fitar da uranium ɗinsu daga cikin Iran, wanda ya nuna cewa barazana bata tasiri a kansu ba, kuma a shirye suke da su koma yaƙi. Daga cikin abin da yake ƙarfafar haka, yake ƙarfafa cewa Iran sun yi shirin yaƙi, rahoton da CNN suka nakalto daga jami'an leƙen asiri na Amurka.
Da wasu majiyoyi guda huɗu na leƙen asiri suka ce sun saɓawa wato majiyoyi na jami'an leƙen asirin Amurka, duka sun tabbatar da abubuwa kamar haka. Abu na farko, Iran tana ƙara dawo da ƙarfinta na soji sama da yanda Amerika da Isra'ila ke zato, wanda ba aka yi hasashen cewa daga nan zuwa wata 6 Iran tana iya samar da makaman da za su ba da mamaki. A halin yanzu jami'an na leƙen asiri suna cewa bayanai sun tabbatar musu da cewa, kamar da Amurka da kanta ta fitar da rahoton hakan, kamar da CNN ɗin ta bayyana. Na ɗaya, Iran sun sake ƙera makamai masu linzami masu hatsari cikin gaggawa cikin ƙanƙanin lokaci. Iran ta yi amfani da wato kwanakin tsagaita wuta tun daga watan Julai da aka fara, ta fara sabunta makamanta, wanda yanzu ta sun ƙera da yawa, sun maye gurbin makaman da Amerika da Isra'ila suka lalata. Kamar da dandanan cikin ƙanƙanin lokaci suka sake gina cibiyoyi da suke sarrafa makamai masu linzami. Wannan ya ba da mamaki, kamar da lokaci kankane tuni sun dawo da adadin sojojin da suka rasa, sun dawo da dukkan wani shiri na soji wanda Amerika da Isra'ila suka rusa musu a baya. Wannan ya haifar da tambayoyi ma, har ma ake kokwanton anya gaske ne Amurka da Isra'ila su lalata makamansu, domin saurin ya yi yawa, cikin ƙanƙanin lokaci suka dawo da wannan ƙarfi, wanda hakan ya sake haifar da wato tambaya bayan tambaya game da cewa anya an lalata makaman. Tambaya ta gaba shine, anya kuwa Amurka za ta yi ta ci gaba da kai hari ga Iran bayan samun waɗannan rahotannin? Na'am, a cikin group ɗazu mun muku update na maganar Trump, inda ya ce ba na so in sake kai hari akan Iran. Wannan maganar mun sata a cikin jerin maganganun Trump da ya na tufka da warwara. Bayan barazana ya daina cewa baya so ya ƙara kai hari ga Iran, amma ya ba da lokaci ga Iran, ma'ana yana jiran amsa daga ɓangaren Iran. To ga irin amsoshin nan sun fara fitowa: ba za mu ba ku makaman, wato sinadaranmu na uranium ba, ma'ana ba za mu fasa shirinmu na nukiliya ba, da sauran maganganu da suka yi. Da haka akwai yiwuwar cewa Amerika ba ta ci gaba da kai wannan harin ba. Menene dalili? Majiyoyi guda huɗu da CNN ta samu bayanai daga gare su sun tabbatar da cewa wato waɗannan cibiyoyi da Iran ta gyara da waɗannan makamai da suka dawo da su da sauransu da abubuwa da yawa, wato Iran ɗin ta samar da su cikin saurin da ya wuce hankali, wanda hakan na nufin sun samar da makamai masu ƙarfi. Iran ta yi shiri mai ƙarfi a cikin waɗannan kwanaki na tsagaita wuta, shirin da zai zama babbar barazana ga ƙasashen da ƙawayen Amurka ne, Isra'ila, Qatar, Dubai, Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, Saudiya, Albahrain da sauran ƙasashe da Amerika take da sansanin soji. Saboda waɗannan makaman na nufin Iran za ta sake kai hare-hare ba tare da wato ta gajiya ba, duba da kasancewar raunata da ake zaton an mata ta sake dawo da ƙarfin. To ɗan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan me yake nunawa? Wannan a fili yana nuna cewa Iran ɗin ita ce Iran, kamar da na sha gaya muku a baya. Yana ƙara haska mana cewa faɗan Amerika da Iran wato faɗa ne da yake zuwa da abubuwa manya-manya da suke nuni da akasin abin da duniya take zato. Duk waɗannan abubuwan ba wanda zai ci ma za a zo kan wannan matakin. Da yawa abin da mutane suke zato, daga an shiga wannan yaƙi Amerika cikin 'yan kwanaki ta gama da Iran. Tun ma yaƙin kwana 12 da aka yi da Isra'ila, akwai wanda suka riƙa zaton cewa ai cikin ƙanƙanin lokaci Isra'ila za ta samu madadin Amerika su karya Iran, wanda ita kanta Amerika haka ta zata. Amma sai gashi Iran ta karya Isra'ila din, ta raunata Amerika, ta shirin Amerika a Gabas ta Tsakiya. Kamar da wannan yaƙin bayan sabbabawa Amerika wato asarori na dukiya da yayi, ya janyo mutuwar sojojin Amerika da yawa wanda Allah kaɗai ya san adadin, ya janyo musu asara ta tattalin arziki da yawa, ya janyo asarar kadarori, wanda asara babba wacce duk ta ɗara wannan shine zubewar kima da darajar Amerika idan duniya. Abu biyu sun fito: na ɗaya, rashin kyawun hali da ɗabi'ar Amerika wajen mu'amalantar wanda ya saba mata, domin Iran bata aikata wani laifin yaƙi ba. Ko da an kalli ƙirƙirar mallakar makamin nukiliya a matsayin wato wani nau'i na sabawa doka wanda zai iya bayo ga aikata miyagun laifuka ko laifin yaƙi, to amma in aka duba hatsarin da Iran ta tsinci kanta, Isra'ila an ce ta mallaka, ana cewa ma ita ce ƙasa ta tara da aka bari ta mallaka, tare jaririyar ƙasa ce, kuma gurin nan ba nasu ba ne, kwata suka yi, amma ya za a hana Iran ta mallaka? Pakistan ta mallaka, me yasa za a hana Iran ta mallaka? Da haka Koriya ta Arewa ta mallaka, ita ma jaririyar ƙasa ce ta taso bayan an raba Koriya gida biyu. Amma duk muka duba, mun taɓa nuna muku taswira da Koriya ta Arewa da ta Kudu duka ɗan ƙanƙanin tsibiri ne a jikin China. To dan me ba za a bar Iran ta mallaka ba? Dalilin na tsaro da yasa aka halatta waɗancan, ita ma dalilin na tsaro ne yasa a halatta mata. Musamman idan muka duba, in za a yi adalci, ƙasashen da suke da makaman nukiliya ba yawa, mafi yawa ba ƙasashen musulmi ba ne. Yanzu a ƙasashen musulmi, ina zaton in ka cire Pakistan, wace ƙasa ce? Babu wata ƙasar musulmi da take makaman nukiliya duk duniya, Pakistan ce kaɗai. To idan Iran ta mallaka, hakan na nufin ta zama ƙasa ta biyu. Kaga bisa adalci babu wani dalili da yasa a ce an hana Iran mallakar makaman nukiliya. Kyautuwa a ƙyale ta, in ba a yi trade by barter ba, to a ƙyale adadi mai yawa na ƙasashen musulmi, aƙalla a samu ƙasashe lafiyayyu guda uku zuwa huɗu ko zuwa biyar, su ma daga cikin ƙasashen musulmai sun mallaki makaman nukiliya. Ko da yake ana iya Ana iya kallon hakan duba da yaren da ake wato haɗubalantar duniya, domin ana magana da duniya, ana mukaɗabantar duniya da wani yare. Wani irin yare ne? Ana cewa musulunci ta'addanci ne. Bisa mugun tambarin da suka yi wa musulunci da ɓata wa musulunci suna da suke, dole za su jajirce su hana Iran, saboda Pakistan in ta mallaka, manufinta da bambanci da na Iran. Pakistan ƙasa ce da ta gino akan tsare-tsaren siyasar ta, ta kawo yadda ta kawo a yanzu, kuma akan haka take tafiya. Amma Iran manufofinta na addini ne. Ta fi Pakistan manufofi na addini, musamman abin da ya shafi janibin jihadi. Suna ƙiya da jihadi da waɗanda suke ɗaukar tutarsa a kowane lokaci. Su kuma Iranawa a wannan fagen ba kan wallasa ba ne. Ta fuskar tarihi su ne tsohuwar daular Farisa. Idan jaruman tsohuwar daular Farisa suna ɗauke da ruhin addinin musulunci da kishi irin na jihadi suka mallaki makaman nukiliya, dole kafaran duniya za su ga cewa sun shiga cikin hatsari. Shi yasa hatta China, da cewa ita ɗin wato Iran 'yan lelanta ce, duk da lelatin da take wa Iran, ƙarshe sai ta ƙi amincewa. Da lokacin da Trump ya je, sai China ta nuna ta yadda a hana Iran mallakar makaman nukiliya, amma bata yadda a karya Iran. Tana goyon bayan a cire mata takunkumi, kar kuma a ce dole sai an karya tsaronta ta hanyar lalata makamanta masu linzami. To haka kenan ba China kaɗai ba, kusan mafi yawan ƙawayen Iran waɗanda ba musulmi ba suna iya yin son kai su goyi baya, domin idan musulunci ya ƙarfi a bisa tsarin da Iran take so, to haka na nufin ƙasashen musulmi za su yi rinjaye, za su iya mamaye ƙasashen da ba na musulmai ba. Kada wani ɓangarancin mu na sunna da shi a ɗebe su. Kowa sani ahlus sunna ne, amma ina bayani ne daidai da abin da yake na daidai, da bambanci da abin da aqidar ka take kiran ka zuwa ga yi saboda sabanin ka da wani da abin da yake a waƙi. Shi yasa magabatan mu ke cewa wato kalamul aqrani yutwa wa la yurwa wa yutrahu wa la yurwa, kamar yadda ina ji al-Imam Az-Zahabi ne ya faɗa a cikin maganarsa game da al-jarh wa ta'dil. In sa'anni suka yi magana, ba a karɓar maganar su, ana watsi da su ne, saboda galibi ana samun rashin adalci. Wannan ba mahallin da ya kamata a ce mun yi magana akai ba ne, amma dai mun ba da misali da haka ne akan cewa maƙiya to an samu bambancin aƙida, galibi wani ina faɗin wani akan wanda suka saba, ba za a daina ganin sa ba. Da haka magana da yawa da ake rawaitowa hatta daga wajen malaman sunna, da yawa magana da yawa da ake rawaito hatta daga wajen malaman shi'a akan junan su, ba ababen karɓa ba ne. Ina nufin banda abin da dalili zai tabbatar da isnadi, gashi a littafin ku kaza. Amma a siyasance a zo a riƙa rusa Iran ta kowace fuska, akwai muradi na biyan bukatun Saudiya. A siyasance a rinka rusa Saudiya ana aibanta su, akwai ayyuwar akwai muradi na kiyaye manufofin Iran. Adalci shine a bibi abin da yake waƙi, a tattaro a faɗa abin da yake daidai, wanda kuma wannan rashin adalcin shine janyo rabuwar kai, kafirai suke ta hawa kanmu. Allah ubangiji ya sa mu dace. Da haka Iran za a ji tsoron ta daga tuta ta mallaki makamin nukiliya a matsayinta na ƙasar da take daga tutar jihadi. Duk lokacin da ta yi ƙarfi, ana ganin za ta hana wasu kaskance-kaskancen da ake tirsasawa a ƙasashen musulmai, ko da kuwa hakan na nufin Iran ɗin ba za ta ko za ta yi wa ahlus sunna wani abu duba da yanayin bambancin aƙida, ko kuma za ta in ta ƙarfi kamar da wasu suke ganin in ta ƙarfi a Gabas ta Tsakiya za ta tirsasa wa ahlus sunna wajen bin aƙidanta, kamar da a Iran ake ganin an danne yancin ahlus sunna, an yi kaza, an yi kaza. To kuma dai menene mu a wajen mu, ko menene, gwanda musulunci idan da kafirci, ko da kuwa musuluncin ba wanda yake tataccen wanda yake akwai daidai ba ne, akwai kusakurai da yawa a ciki. Abin da muke nema, idan aka samu rinjayen musulunci, to fa za a ce musuluncin ya rinjaye, kuma wannan zai taimaka wajen samun taƙarub tsakanin wato al'ummar musulmi da ba musulmi ba. Saboda me? Ai rashin adalcin da ake wa musulmi saboda ƙarfin musulmi ne. Inda musulmi su suka yi ƙarfi, ba iya musulmi kaɗai za su yi wa adalci ba, har da wanda yake ba musulman ba. Don haka ina ganin wasu abubuwan bai kamata a ce ana buɗa su ba a irin wannan yanayin. A bar raddi a mahalli na ilimi, an zo fatun ilimi sai a yi raddi a ta fuskar aƙida, amma an zo fagen siyasa bai kamata a riƙa rushe alkhairan Iran ba. Ban kuma wanke Iran daga munafici na siyasa ba da abubuwan da ta aikata na laifukan yaƙi ta hanyar marawa Hezbollah baya su shiga Syria su yi ɓanna akan fararen hula ba. Ban goyi bayan wannan ba, amma dai ina faɗin wani abin yana danna wani. In an zo wani batun ba a duba wani abin. Don haka wajibi ne kwakwalen masu waye mu gane inda aka dosa. Don haka ba za su bar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba saboda wannan dalilin, kuma sanin haka ne yasa ita Iran din ta jajirce. Don haka hana Iran mallakar makamin nukiliya yanzu, ba na ji Trump ko wanda zai gaje shi zai iya, sai abin da Allah ya so shine zai faru a nan gaba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.